Ana fargabar ƙasar Amurka tana fuskantar mummunan ƙarancin makamai a lokacin da rikici tsakanin ƙasar Iran yake ƙara ɗaukan sabon salo, yayin da shugaban ƙasar Amurka Trump ya fidda gargaɗin yiwuwar ɗaukan wasu sabbin matakai masu tsauri a ƙasar Iran muddin aka ci gaba da rasa rayukan dakarun sojin ƙasar Amurka. Wani rahoto ya bayyana cewa ana zargin ƙarancin makamai zai iya takaita ikon Amurka a gurin gabatar da cikakken rikici tsakaninta da ƙasar Iran a lokacin da shugaban ƙasar Amurka Trump yake barazanar ɗaukan wasu sabbin matakai akan ƙasar Iran sakamakon ƙaruwar rasa rayukan sojin ƙasar Amurka a cikin rikicin da yake gudana. Wani rahoto wanda gidan jaridar The Washington Post ya rawaito ya ambato wani babban jami'in ƙasar Amurka yana cewa ana zargin ƙarancin makamai wanda ƙasar Amurka ke fama da su a halin yanzu ka iya hana ƙasar shiga cikakken yaƙi tsakaninta da ƙasar Iran matuƙar wannan rikici ya ƙara ta'azzara a nan gaba. Rahoton ya ƙara da cewa yawan makaman da ƙasar Amurka ke da su yana ƙara raguwa sakamakon waɗansu matakan rikice-rikice wanda ƙasar ta fuskanta a ƙasashe da dama da kuma yadda ƙasar ke taimakawa ƙawayenta a cikin waɗansu rikice-rikice da ke gudana a sassan duniya. A cewar rahoton, idan tashin hankali tsakanin Amurka da Iran ya rikide zuwa cikakken yaƙi, ƙasar Amurka na iya fuskantar koma baya gurin samar da makaman da ake buƙata a cikin gaggawa. Sai dai har ka lokacin da nake haɗa muku wannan rahoto, kafar tsaron cikin gidan ƙasar Amurka ta Pentagon ba ta yi ƙarin bayani akan ƙarancin makamai wanda ƙasar ke fama da shi ba, sannan izuwa yanzu ba ta ƙaryata wannan rahoto ba. Masana harkokin tsaro dai sun yi jan hankali yadda adana makamai yake da matuƙar mahimmanci, musamman a lokacin da ƙasa ke fama da rikice-rikice da buƙatar kariyar kai. Halin yanzu dai muna ci gaba da bibiyar halin da ake ciki yayin da rikicin yankin Gabas Tsakiya ke ƙara ɗaukan wani sabon salo. A nashi ɓangaren, shugaban Amurka Trump ya fidda wani gargaɗi mai zafi inda ya bayyana yiwuwar ƙasar Iran ta fuskanci wasu ƙarin martanin soji kan abin da ya bayyana ƙaruwar rasa rayukan dakarun sojin ƙasar Amurka a fagen daga. Shugaban ƙasar Amurka Trump ya fidda gargaɗin cewa ga dukkanin rasa jami'in sojin ƙasar Amurka guda, sai ƙasar Iran ta fuskanci mummunan martani. Wannan martani daga Trump ya biyo bayan wata sanarwa da hukumar rundunar sojin ƙasar Amurka suka fitar da sunayen waɗansu mutum biyu wanda aka bayyana cewa sun rasa ransu a cikin waɗansu hare-hare masu alaƙa da ƙasar Iran. Rahoton ya ambato First Lieutenant Tyler James a cikin waɗanda suka rasa rayukansu a yayin hare-haren na ƙasar Iran. Hakanan rahoton ya ambato sunan wata jami'ar soja, Private Isabella Gonzalez, a cikin dakarun da suka rasa rayukansu sakamakon matakin da ƙasar Iran ta aiwatar, waɗanda dukansu na cikin rundunar sojin ƙasar Amurka. Rahoton ya ambato cewa harin ya faru ne a wani sansani wanda lamarin ke da alaƙa da ƙasar Iran, lamarin da ya ƙara dagula al'amarin rikici tsakanin ƙasar Iran da Amurka a cikin wannan lokaci. A ɓangaren su, masana tsaro sun ayyana bayyana sunayen waɗanda suka rasa ransu a matsayin abin da yake nuna girman rikicin da yake gudana tsakanin Iran da Amurka, lamarin da ke ƙara janyo hankulan ƙasashen duniya. Babban dai abin tambayar a halin yanzu shine, kuna ganin akwai yiwuwar wannan al'amari ya rikide zuwa wani babban mataki na rikicin yaƙi tsakanin ɓangarorin guda biyu, ko akwai yiwuwar samun sasanci kafin lokaci ya ƙure? Me ra'ayinka?
Jama'a, Amerika na neman ɗauki. Wallahi Amerika na neman ɗauki, suna neman taimako. Wallahi taimako suke nema ta kowane ɓangare. Allahu akbar kabiran. Wato ministan harkokin wajen Amerika Marco Rubio shine ya ce ƙasashen duniya ya kamata su fito su dafa musu a buɗe mashigan Hormuz, saboda ƙasar Iran tana musguna wa duniya sakamakon rufe mashigan Hormuz. Allahu akbar kabiran. Wato shi yasa a kwanaki da Yarima Page ya yi wata magana yake cewa wai Amerika tana da ƙarfin da za ta ƙwace mashigan Hormuz. Na ce gaskiya akwai kuskure a wannan magana, duk da Yarima Page yana daga cikin irin mentors wanda nake kallo a wa'annan sharhi na diplomasiya, saboda daidai gwargwado gaskiya yana da ilimi, amma dai kusan nobody above mistake. Gaskiya ni a ɓangare na dai ina kallon like kuskure ne ma faɗan haka, saboda Iran ta yi proving wa duniya, ta tabbatar wa duniya cewa ba wanda ya isa da mashigan Hormuz ta kaɗai. Sabida wallahi kawo yanzu watannin da aka kwashe yanzu 6 zuwa nawa ana fafata abu ɗaya, wallahi da Amerika na da ƙarfin kwatan Hormuz da tuni ta karɓa. Wallahi ba ta da ƙarfin da za ta karɓa ne, babu, ba ta da wannan ƙarfin. Kana kallo gate ta je ta saka ma Hormuz, ta je can gate ta je ta sa a can gate ɗin yayu sati nawa gate ɗin yayi, Iran ta tashi gate ɗin. Kawai ka sani wallahi Iran kafin Allah ne, wallahi Iran kafin Allah ne. Duk abin da ake tunanin ba zai yi ba, Iran ta yi shi wallahi. Duk abin da yanzu misali ita fa ƙasar America ba duk fa ihun da take a duniya ƙarfin soja ne ya rage mata, saboda idan magana ake na economic, tattalin ƙarfin arziki, An fita, an wuce ta. To su ba wanda na ƙarfin soja ne. To amma ta fuskanci Iran for all this period da aka ɗauka ana yaƙin nan, amma still ba su iya defeating Iran ba. To ka tabbatar da ba abin da America za ta iya kwacewa a hannun Iran, sai dai a ta yaƙi, wallahi tallahi. So masha Allah, Allah ya ƙara ɗaukaka musulunci da musulmai, Allah ya ƙasƙantar da kafirci da kafirai.
Assalamu alaikum warahmatullah. Al'umma, barkan ku da wannan lokaci, da fata kuna cikin ƙoshin lafiya. Ga wasu takaitattun rahotanni a daidai wannan lokacin. Shugaban ƙasar Amurka, wato Donald Trump, ya yi tattaunawa mai tsawo kuma mai mahimmanci kuma mai matuƙan ma'ana tsakanin shi da sabon ministan ainihin Birtaniya. Wato tattaunawan ta ƙumshi haɗin gwiwan soji akan wannan takaddama da take faruwa tsakanin Amurka da kuma Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Kowa ya san a baya Birtaniya, tsohon ministan ta mai Brabus, yakan ainihin caccaki Amurka da kuma nuna ja baya akan ainihin wannan hukunci ko kuma wannan yaƙi da Amurka ta jefa kanta ko kuma ta jefa yankin baki ɗaya, inda take neman ainihin ƙawaye wanda za su taya ta wannan yaƙin. Lallai minista wanda ya murabus ya ja baya sosai, baya tare da ainihin wannan tafiya. To da dukkan alamu wannan sabon prime minister ɗin wanda yake ci yanzu, ila shi ma ɗin ba Yahude ne ko kuma ainihin karen Yahudawan ne. To ga shi dai shugaban ƙasar na Amurka su tattaunawa da ainihin shi wannan ministan na Birtaniya, kuma tattaunawan ta ba da ma'ana kamar yadda ainihin gidan jaridan ya ruwaito. So tattaunawan ta kumshi haɗa gwiwan soji da kuma ainihin yadda za a buɗe mashigin Hormuz da kuma ainihin mines wanda Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta dasa ƙarƙashin ruwa, wato bama-baman da Iran ta dasa ƙarƙashin ruwa wanda yake tada ainihin jiragen sama in sun zo, jiragen ruwa in sun zo wucewa. To wannan shine abin da yake tafiya a daidai wannan lokacin. Wato har yanzu shugaban ƙasar Amurka yana ci gaba da gayyato ƙasashen Larabawa da ɗan da suke cikin NATO da sauran ƙasashen Europe baki ɗaya domin ganin cewa ya samu ƙwarin gwiwa na ainihin buɗe wannan mashigi na Hormuz da kuma kawo ƙarshen gwamnatin Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Sai dai wannan wani abu ne wanda kusan in ce mafarkin Donald Trump ba zai taɓa cika ba. Asali ma zai ci gaba da ainihin ƙara jefa kansa da kuma ainihin siyasan Amurka cikin bala'i wanda kuma ba zai iya jure wannan bala'in ba. To bari mu tafi a ainihin rahoto na gaba, inda ainihin gidan jaridan Al Jazeera suka ruwaito cewa wato gwamnatin Qatar ta yi Allah wadai da ainihin shiri ko kuma matakin da gwamnatin Yemen ta 'yan Huti ta ɗauka akan ainihin ruwan Bahar Maliya, wato Red Sea. Kowa ya san ran Juma'a da ta wuce ainihin gwamnatin 'yan Huti ta fitar da sanarwar cewa za ta kakaba ma Saudi Arabia takunkumi na jiragen dakon manta da kuma dakon kaya wanda yake shiga yankin Europe baki ɗaya, wanda yake wucewa ta ainihin a Bahar Maliya, wato Red Sea. To wannan mataki dai ya biyo bayan ainihin takaddamar da ke tsakanin ƙasashen shekaru 10 da suka wuce. To kawai sai muka ji ainihin wannan tatabartsa da ake yi tsakanin Iran da Amurka da kuma ƙasashen Larabawa da ke yankin. Ita Yemen ta ja danga inda ta karɓi umarni daga Iran, saboda dama ainihin yaran Iran ne, suna goyon Iran, suna samun goyon baya daga Iran ne. Duk wani tallafi na soji da kuma ainihin aikace-aikace na gwamnati aikace Iran da take ba su ainihin tallafi, kusan ita ta kafa su a suka kai matakin da suka kai a yanzu. To wannan sun karɓi umarni dai daga ainihin Jamhuriyar Musulunci ta Iran tun daga abin ya fara kamari a yankin, inda Amurka ta ci gaba da kai hare-hare na ainihin kan mai uwa da wabi a cikin ainihin kasan Jamhuriyar Musulunci da Iran da sunan wai za ta daƙila ainihin dakaran IRGC. To nan take ran Friday mun ga sun karɓi umarni daga Iran, inda Iran ta ba su umarnin cewa su rufe mashigin ainihin wato a Red Sea kenan. Sannan ita ma Iran ta riga ta kulle ainihin wato Strait of Hormuz. Wato dai yanzu yaƙin ya dawo na ainihin tattalin arziki da kuma na sojin gabaki ɗaya, babu wanda ba a yi a daidai wannan lokacin. To dama Qatar muna expecting haka daga gare ki, saboda mun san cewa dama ba wai ke kaɗai ba, akwai ma sauran ƙasashen Larabawa waɗanda za su fito su yi haɗin gwiwa su yi Allah wadai da wannan ainihin aikin ko kuma matakin da ainihin gwamnatin Huti ta ɗauka na 'yan Yemen, wato dakarun Huti kenan, Ansarullah. Mun san za ku yi haka. Asali ma yanzu za ku fito da haɗin gwiwa kamar yadda na faɗi, ku fitar da wannan sanarwar. Sai dai wannan ba zai tasiri ba, saboda ku a kowane lokaci dama fuskokin ku guda biyu, ba ma biyu ba, ku fuska ɗaya kuke fitowa da ita, kai tsaye zalunci kuke goyon baya. A lokacin ina kuke a lokacin da ainihin ita Saudiya ta kakaba ma ainihin isu 'yan Huti takunkumin shekara 12 da suka wuce? Kuna ina?
Ba mu taɓa jin ƙasar Larabawa ɗaya ta fito da Allah wadai da wannan ba. Shekara 10 suna cikin international airport nasu ma yana ƙarƙashin ainihin takunkumin Saudi Arabia. Ta lalata ainihin na'urorin da ke saukar da jirgi da tashin jirgi a wannan ainihin airport ɗin ta Sana'a. Shekara fa, shekara 12, amma ba mu taɓa jin ainihin sun zo sun yi Allah wadai ba ko kuma sun ce a sassauta ko wani abu. Wato sai yanzu sun dawo za su ainihin ramukan, za su yi ramuwa da kuma ainihin kalubalantar Saudi Arabia a daidai wannan lokacin. Shine kun fito yanzu kuna cewa kun yi Allah wadai da wannan. Haka dama muke zargi da gare ku. Bari mu tafi a rahoto na gaba abin da yake faruwa. Akwai wani a masanin siyasan Gabas ta Tsakiya, sannan kuma a profesa ne na cikin a ɗan Iran ne, sannan kuma masanin siyasar duniya, wato Profesa Muhammad Marandi, ya ƙara jaddada ma ainihin a munafukai ko kuma makiya cewa lallai Iran za ta yi nasara ga akan Amurka a wannan yaƙin da ake yi, kuma no matter cost, no matter how cost it will be, dole ne Iran za ta yi nasara daga ƙarshe. No matter how it will be cost to Iran, to Iran za ta yi nasara a wannan yaƙin da yake faruwa, saboda duk wani strategic da ake buƙata a yaki da duk wani scenario da ainihin Amurka take bi da sauransu, Iran idanuwan ta buɗe suke. Sannan kuma har yanzu kwana an tunkari kwana 10, babu wani alamu da yake tabbatar da cewa Amurka tana ma cin tana cin tana kai tana ainihin cin target yadda ya kamata akan har-haren take kaiwa akan ainihin cikin ƙasan Iran. Bata ma san ina take kai harin ba asali, saboda bata ma san ina ne ainihin dakaran IRGC da suke balle ta je ta kai masa hari. Ita ko ga sunan duk kullun Jamhuriyar Musulunci ta Iran tana locating din ainihin sojojin Amurka, kuma tana bombing nasu, tana kashe su. Wannan shine abin da yake nunawa a daidai wannan lokacin. Za mu ci gaba da sa ido mu ga menene yake zuwa kuma menene yake dawowa. A ci gaba da kasancewa da mu insha Allah, da fatan za a kasance cikin ƙoshin lafiya. Bisalam.
Said Abbas Araghchi, ministan harkokin ƙasashen wajen ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran, ya ja wani babban cece kuce biyo bayan wata ƙware-ƙware hira wadda ya jagoranta, inda aka tattauna da shi akan game da haɗuwarsa da jagoran kolin ƙasar Sayyid Mustapha Ayatollah Ali Khamenei, lamarin da ya haifar da manya-manyan ayoyin tambaya a sassan duniya da cikin gidan ƙasar ta Iran. Wata ƙwarya-ƙwaryar ganawa wacce aka gabatar da ministan harkokin ƙasashen wajen ƙasar Iran Sayyid Abbas Araghchi ta janyo babban cece kuce tare da tafka muhawara a sassan duniya. Ministan harkokin ƙasashen wajen ƙasar Iran Sayyid Abbas Araghchi ya bayyana cewa bai taɓa ganawa fuska da fuska da sabon jagoran kolin ƙasar Iran Sayyid Mustapha Ayatollah Ali Khamenei tun biyo bayan lokacin da aka yi masa mubaya ya karɓi ragamar mulkin ƙasar. Wannan furici dai ya janyo hankulan jama'a matuƙa a sassan gidan ƙasar Iran da maƙotan ƙasashe, musamman lokacin da ake raɗe-raɗin samun sauye-sauyen muƙaman siyasa a faɗin ƙasar. Rahotanni sun bayyana cewa Mustapha Khamenei na da babban tasiri a tsarin gudanarwar mulkin cikin gidan ƙasar Iran, kuma al'amarin rashin gabatar da ganawa ido da ido tsakaninsa da ministan harkokin ƙasashen wajen ƙasar Sayyid Abbas Araghchi abu ne wanda ake ganin sa tamkar ba zai kasance ba. Waɗansu al'umma ma suna ganin cewa tamkar rashin ganawar na alamta cewa akwai wani al'amari da yake tafiya ba daidai ba. Masana harkokin siyasa ne a faɗin Iran sun yi zargin cewa wannan furci na Abbas Araghchi ka iya haifar da babbar ayan tambaya, musamman akan yadda tsarin mulkin shugabancin ƙasar Iran yake tafiya a wannan lokaci. A halin yanzu dai babu wani cikakken bayani daga hukumomin cikin gidan ƙasar Iran akan halin da ake ciki, sai dai wannan rahoto fa ya matuƙar jawo martani a sassan duniya. Ƙasar Iran dai ta sha ɓoye al'amura akan gurin da sabon jagoran kolin ƙasar Mustapha Ayatollah Ali Khamenei yake tun biyo bayan sake barkewar al'amarin rikici tsakanin ƙasar Amurka da Isra'ila, inda mahukunta Iran suka bayyana cewa ana ɓoye gurin da jagoran yake ne biyo bayan al'amura na tsaro da kuma gujewa ɗaukan matakin soji daga ɓangaren ƙasar Amurka da Isra'ila. Ai dai ƙasar Amurka ta gabatar da zargin cewa ta ƙaddamar da matakin soji a gurin da ya kasance maɓoyar jagoran take, wanda daga baya aka bayyana cewa ya samu raunuka. Sai dai waɗannan rahotanni sun kasance rahotannin da ba a tabbatar da su ba daga cikin gidan ƙasar ta Iran har zuwa wannan lokaci. Lokacin da aka gabatar da jana'izar jagoran kolin ƙasar ma an taɗa maganganu akan rashin bayyana sabon jagoran kolin ƙasar Mustapha Ayatollah Ali Khamenei, sai da hukumomi a cikin gidan ƙasar Iran sun danganta al'amuran akan waɗansu matakai na tsaro.
Allahu akbar kabiran, maza gumban dutse, la ilaha illallahu. Wato Iraniyawa bayan Allah, garkuwan addinin Musulunci. Allah da kansa ya ce za ku kare addininsa da darajar addininsa a lokacin da wasu munafukai suka zama karnukan Yahudawa, suka ƙauracewa girma da kallon darajar addinin. Ku za ku ɗaga shi, Martaba shi. Allahu akbar kabiran. Lokaci yayi. Sadaqallahu azim. Allah yayi gaskiya. Wato ministan harkokin tsaro na cikin gida, wato na ƙasar Iran, Janar Alireza, wato shine yake bayani, ya ce a duk lokacin da Iran ta shiga yaƙi fa, a lokacin ba wai tana ƙara makaman ta bane kaɗai, wai irin tana ƙara ƙera wasu bane, a'a, tana ninninka su ne, saboda ita tana expecting yaƙi nan da shekara da shekaru. Ba wai abin nan bane, ba wai abu ne da take yin sau tana tunanin wai akwai ranar tsayawa ba. A'a, yaƙi kawai take fuskanta. Duk sanda take ƙera makamai, ƙara ninninka wannan makaman take yi, adadin su take ƙara ninkawa. Sannan kuma ya ce suna ganin nasarori da yawa a cikin yaƙin nan, saboda sun farmaki Amurka, sun kashe sojojin Amurka bila adadin, tunda suna ƙarya, ba sa gaya wa duniya asalin gaskiyan barnan da aka yi musu, amma su sun san sun musu barna da yawa, daga sojoji zuwa dukiyarsu zuwa wasu base base ɗinsu da wasu abubuwa dai, makamai da kuma jirage da ma motocin yaƙi. Ba abinda ƙasar Iran bata rugurguzawa ƙasar Amerika ba a cikin wannan yaƙi da ake ciki. Sannan kuma ya ƙara da cewa su ko da yaushe suna ready, suna tsaye, sun tsaya kan gaskiya, kuma sannan za su yi faɗa domin gaskiya, ba abin da zai dakatar da su. Allahu akbar kabiran. Allah ya ƙara ɗaukaka musulunci da musulmai, Allah kuma ya ƙasƙantar da kafirci da kafirai da ma masu goyon bayan kafirci.
Assalamu alaikum warahmatullah. Al'umma, barkan ku da wannan yammaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. To, ga ɗan wasu takaitaccen rahotanni a daidai wannan lokacin. A shugaban ƙasar Amurka ko kuma Pentagon, wato ma'aikata ta tsaro ta Amurka, ta tabbatar da cewa tana buƙatar dalar Amurka dala biliyan 2 a duk ranar duniya kafin na ta cimma hadafinta na buɗe mashigin Hormuz. Wato dai ma'ana aiki da aikin buɗe mashigin Hormuz zai lashe maƙudan kuɗi da suka kai dala biliyan 2 a duk ranar duniya kafin nan a buɗe mashigin Hormuz. Yaushe ne za a buɗe? Sannan kuma nan da kwana nawa, ko shekara nawa, ko wata nawa? Kuma wane ne zai ci gaba da jure asarar wannan biliyoyin dalolin domin ainihin aikin da babu tabbaci a cikinsa? China ta mai ainihin Donald Trump amsa kamar haka: mashigin Hormuz buɗe yake kafin nan ka je ka kai yaƙi wanda ya keta ka'ida akan Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Ma'ana, kafin nan Trump ya je ya kai hare-hare na ta'addanci a ƙasan Iran, mashigin Hormuz buɗe yake, ana hada-hada shige da fice kafin ainihin ya fara wannan yaƙin wanda yaƙin ta'addanci ne akan Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Wannan shine amsar da ainihin Beijing ta maida ma Donald Trump a daidai lokacin da yake wannan magana akan cewa ga dalolin da za su ishe shi kafin nan buɗe mashigin Hormuz. Idan muka dawo a ɓangaren Jamhuriyar Musulunci ta Iran, a ainihin daren yau ko kuma cikin wannan yammacin, ta fiddo wani rumbun makami ko kuma ta fiddo wasu muggan makamai da wanda ta tabbatar ma da makiya cewa lallai wannan daren za ta ba duniya mamaki, wato za ta shayar da duniya wani mamaki wanda zai kasance ya kasance a cikin dakwalan al'ummar duniya da kuma ma duniya baki ɗaya, wato zai kasance a cikin kundin tarihi, wato har ƙarni mai zuwa. Wannan tarihin zai kasance har ƙarni mai zuwa na nan gaba za su kasance suna tuna wannan mamaki da ainihin Jamhuriyar Musulunci ta Iran take ikirarin za ta shayar da ainihin makiya a daidai wannan daren. Wato dai ma'ana, kamar yadda Trump yake ikirarin zai buɗe ma Jamhuriyar Musulunci ta Iran wutar jahannama, to ita ma dai a yau din ta ce bara ta ɗana ta fiddo. Ita kusan ba wasa take yi ba, komai nata a zahirance ne kuma da gaske ne. A in daidai lokacin da take ikirarin cewa za ta ba duniya mamaki kuma za ta aikata abin da a cikin wannan daren zai kasance a cikin memory na ainihin dakwalan al'umma da ke rayuwa a wannan duniyan, kuma tarihin zai ci gaba da wanzuwa har zuwa lokacin wani karni mai zuwa na nan gaba, in ji ainihin Jamhuriyar Musulunci ta Iran, inda muka ga ta fiddo wasu muggan makamai, ga sunan zan kafe muku, wato ku tabbatar da zahiri, dan ita in ta magana tabbatarwa take. Don haka a daren yau akwai lugudan wuta, akwai kuma shayar da mamaki, kuma akwai duniya za ta ga wani abu wanda tun da aka fara wannan yaƙin bata gan shi ba, insha Allah. A ci gaba da kasancewa da mu domin ci gaba da bibiya muku, sannan mu ga menene wannan mamaki da ainihin Jamhuriyar Musulunci ta Iran take ikirarin za ta shayar da duniya a daidai daren yau. Allah ba Jamhuriyar Musulunci ta Iran nasara, kuma Allah ya taimaki ainihin masu taimakonta da masu dafa mata, da fatan za a kasance cikin ƙoshin lafiya.
Har yanzu dai ana nan ana tada kura dangane da maganar da Zuhura a Muhammad Mamdani ya yi cewa zai kama Netanyahu idan ya shigo New York City. A daidai gefe guda kuma ana ci gaba da faɗo gaskiya dangane da irin ɓarnan da Iran ta yi ma Amerika. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkamu da saduwa a cikin wannan yammaci wanda shi 21 ga watan 7 2026.
Abubuwa suna ci gaba da tonuwa a daidai lokacin da muka yi posting da fari, muka ce ga ita mutanen da muka ji aka ji masu ciwo, aka jikkata su, amma kuma mun yi posting a riƙe mana posting din. Amma kuma yanzu gaskiya tana ƙara tabbata cewa mutanen da aka ji ma ciwo, sojojin Amerika da aka raunata sun kai ma mutane 400 da wani abu. A daidai lokacin da Prime Minister sai fito ya ce su daina ma ɓoye kawai mutanen da aka jikkata bayan mutanen da aka kashe, wanda dama tun da fari mutane da suka ji an ce mutane guda 16 ne, suka ce to idan ka ji 16 to ka ninka sauran. Wannan ɓannan ne yasa sai da Amerika ta ɗauki kwanaki har ya kai tsawon kwana 10 da sunan mene suna kai ma Iran baradin wuta. A daidai gefe guda ɗaya ne kuma yanzu misalin da yamman nan muke ganin cewa za su ce za su ƙara kai wani sabon round ɗin domin su ƙara, har yanzu ba su wuce dangane da bannan da ƙasan Iran ta masu ba. A daidai gefe guda kuma mun hango Prime Minister wata ƙasa yana cewa to babu wani abu da kowace ƙasa ya kamata a ce ta tanaji nuclear bomb. Idan ko ba haka ba, suna ji kana kallo za a zo a ƙwace muku ƙasa, a ƙwace muku mulkin ku ba tare da kun shirya ba, saboda ba ku da makami. A dai gefe guda kuma kuna ganin shugaban ƙasar Burkina Faso yana cewa yanzu ba maganan malaman shari'a na musulunci ake nema ba wanda suke je ƙasan Saudiya suka karo karatu. Abin da ake nema, ana neman waɗanda suke da ilimin technology na zamani wanda za su ƙirƙira masu kayan yaƙi da abubuwan zamani, technology, yadda China take ci gaba, su ma abin da suke buƙata kenan. A daidai gefe guda kuma kun ga yadda China take ta kanta ke kira ne cewa in dai harka ce ci gaba da kuma tallafi daga America, su sun tanaji kuɗi dalan biliyoyin kuɗi wanda zai rage yake cire raɗaɗin talauci a ƙasan su. Dalan biliyoyi ne suka ajiye kawai saboda irin wani abu idan ya taso. Saboda haka kada Trump mai tunanin cewa zai gwada kwanjin su da shi. A daidai gefe guda kuma kuna kallon yadda Iran take faɗin cewa su ba za su yarda ne su zo su kashe kansu da kansu ba, domin an suka ƙasashen Larabawan su ne suke jama kansu. A daidai gefe guda muka kasan Kuwait tana cewa dole kawai sai Iran ta biya ta a farashin abin da ta ɓannata mata, wato compensation, abin da ake cewa compensation da Hausa a shine da Turanci compensation, wanda ake nufi diya kenan da Hausa. Kuwait ta ce sai ya kamata a ce Iran ta biya ta wannan. A duk lokacin da Iran take cewa Oman da ita su ne suke da mallaki da Strait Hormuz, shi yasa suka kulle kuma suka ƙi buɗewa. Saboda haka kuma babu wanda ya isa ya sa su wannan. A ƙarshe dai ku sani cewa duk wannan har da aka dinga kai ma Iran, amma da aka duba sai aka cewa Iran ba asaran mutane aka yi mata ba, kamar yadda Iran ce ma Amerika asaran sojoji da dama, ta kuma wa'an suka mutu aka jikata wa'ansu. Wannan abin na ɗaya daga cikin abin da ya fusata ƙasan Amerika, tabbas Iran ta yi mata ɓanna, wanda kuma can tana nan tana goyon bayan ta har ya zuwa kayi wannan lokaci. Saboda haka abin da ake gani cewa Iran ta sha wuya, ashe kuma Amerika ita ma a gefe guda wahala ta sha. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tabut wata akwatin nutsuwa ce wacce a zamanin Banu Isra'ila wannan akwatin duk da ka ganta to akwai lamarin Allah. Duk da kaga wannan akwatin akwai yardar Allah a wajen. Kuma a cikin akwatin akwai me? Akwai allunan Attaura, akwai a burbushin sandan Annabi Musa, akwai kuma ragowar salwa da kuma mannu da salwa a ciki. Saboda haka akwai a cikin akwatin, ana ce mata akwatin nutsuwa, tabutu sakina. To wannan akwatin mala'iku ke ɗaukar ta duk inda aka naɗa sarki a Banu Isra'ila. Inda aka ga wannan akwatin aka waye gari aka ganta da safe a wajen, to Allah ya yarda da naɗin, ya yarda da wannan a ita. Su kwashe musu yaya, su kwashe musu mata, su kwashe musu dukiya, a kore su daga gidajensu. To kuma dan me ba su yaƙi ba su kare kansu, su ‘yanto da gidajensu da dukiyoyinsu da 'ya'yansu, su ‘yanto kansu daga Falasɗinawa? Dan me ba su yaƙi fi sabilillahi?
Da su ma suna ganin wani ƙaulin na tarihi ne Ne gare su.
Yi mana. Shine abin da suke faɗa masa. To ashe annabi shi ka san annabi yana da ilhama. Allah ya haska ba ba su iya ba. Shi sa ya musu wannan tambayar. Akwai inspiration, akwai ilham, ba su iya ba. Shi sa ya ce in kutuba alaikumul qitalu alla tuqatilu. Sai suka ce to wa malana ala nuqatila fi sabilillah? Me yasa mu ba mu yaƙi fi sabilillah ba? Wa hum urjina wa qad ukhrijna min diyarina wa abna'ina, bayan ana koran mu da mu da ƴaƴayenmu. Falamma kutiba alaihimul qitalu tawallaw. When they were instructed and joined to fight, tawallaw, they turned their back. Wallahu alimun bizalimin. Allah is well acquainted with wrongdoers. Lokacin da kuma umarnin ya zo su yaƙin, sai suka juya baya. Kaga annabi dama can ya ce anya za ku iya yaƙin? To kaga ya abin da ya hango kenan. Da aka ce su yaƙin sai suka juya baya. Amma Allah shine masani ga wa azzalimai. Duk wanda ya juya baya bayan Allah ya bashi umarni, to azzalimi. Wa qala lahum nabiyuhum, and their prophet said to them, sai annabin su ice musu, shi Shamwilu kenan, Samuel, inna Allah qad ba'atha lakum Daluta malika. Allah has chosen Saul to be a king over you. Allah ya zaɓi Ɗaluta Ya zama shugaba a gare ku. To waye Daluta? Shazali, ka san Daluta? Wato wani bawan Allah ne wanda ya fito daga kabilar Bilyaminu, Benjamite ne.
Benjamin.
Eh, Benjamite, daga kabilar Bilyaminu ya fito.
Benjamin.
Eh, dogo, kyakkyawa, mutumin kirki. Shine Daluta. Shi Tura suke cewa Saul, Saul. So da haka to Allah ya zaɓi Daluta ya zama muku shugaba. Shi kuma ka tuna, kabilar Bilyaminu ba ta mulki a Banu Isra'ila, ba su gaji mulki ba.
Kwata-kwata.
Eh, kabilar Yahuza su suka gaji mulki, su ne Jews. Jews, kabilar Yahuza su suka gaji mulki. Sannan kuma nan da su ake magana. To tsaya ka ji abin da suka ce da ya ce musu Allah ya zaɓi Ɗaluta ya zama shugabanku. Me suka ce? Sai suka zo suna yin ƙorafi. Ƙalu, sai suka ce, anna yakunu lahul mulku alaina, anna yakunu lahul mulku alaina, how shall he lead us, rule over us? Ya za a shi ya mulke mu ne? Wa nahnu ahaqu bil mulki minhu, whilst it is us that are more fitting to rule him. Mu ya fi cancanta da mu mulke shi. Ma'ana su sun gaji sarauta kenan, shi bai gada ba. Saboda haka dan me zai mulke su? Su suka fi cancanta, su suka fi cancanta. Ka gani? Saboda shi dan kabilar Bilyamini ne, su kuma yan kabilar Yahuza ne. Saboda haka wa nahnu ahaqu bil mulki minhu. Sai suka ci gaba, walam yu'ata sa'atan min al mal, and he is not given the wealth in abundance. Kuma ba a bashi kuɗi ba, mai kuɗi ba. Kaji fa, kaji fa, wannan abin da ake gaya maka shekara 1000 kenan kafin a haifi Annabi Isa dan Maryama, zamanin Ɗaluta da Annabi Dauda kenan. Kaji ana magana kuɗi, ko ba shi da kuɗi, da haka dan me zai mulki? Kaji fa, tun a wancan zamanin, tun a wancan zamanin.
Shekara 1000 yadda kuɗi canza al'amura.
Imana Imana. To kaga an kaɗa da shekarun yau, shekara 3000 da wani abu kenan ake wannan maganar.
Naira bola banza.
Eh mana. To me ya faru da suka faɗa masa haka? Sai ya ce, inna la tafahu alaikum wa zadahu basdata fil ilmi wal jismi. Allah has chosen you over you. He has given him energy and knowledge. Allah ya zaɓe shi, ya fifita shi sama da ku, ya ba shi me? Ya ba shi lafiya. Kaji quality na shugabanci, lafiya. Ya ba shi lafiya, sannan kuma ya ba shi me? Sani, ilimi. Wallahu yuti mulka man yasha. Allah gave power to whomever he please. Allah yana bada mulki ga wanda ya ga dama. Bai gada ba, ba dan sarauta bane, to kuma shine dai ya zama sarkin saboda Allah ne ya ga dama haka. Kaga duk ta inda suka bullo an toshe su. Sun ce bai gaji mulki ba, sun ce ba shi da kuɗi. To Allah ya zaɓe shi a sama da ku, kuma ya ba shi me? Ya ba shi jismi, lafiya kenan, da kuma me? Wal ilim, da ilimi. To kaga quality shugaba anan ya fito guda biyu, ilimi da lafiya. Kamar can ne ai a Misra lokacin Annabi Yusuf alaihi salam da ake maganar abin da ya shafi mulki. Me Annabi Yusuf ya ce musu? Me ya ce musu? Ku bani amanar ƙasa, ni inni hafizun alim, ni mai kiyayewa ne, ma'ana mai amana ne, alimin kuma masani. Kaga can ma ana maganar amana da kuma me? Da kuma ilimi. Shine me? Quality na leadership, quality na leadership, ilimi da amana. Can kuma ilimi da lafiya. So da kaga da ilimi da amana da lafiya anan sun fita qualities of a leader. So da aka yi suka ce to sai aka gaya musu cewa Allah ya zaɓe shi sama da ku, ya ba shi me? Ya ba shi ilimi, ya kuma ba shi lafiya. To akwai wani al'amari, akwai wata akwatin nutsuwa, ana ce mata tabut. A tabut wata akwatin nutsuwa ce wacce a zamanin Banu Isra'ila wannan akwatin duk da ka ganta to akwai lamarin Allah. Duk da kaga wannan akwatin akwai yardar Allah a wajen. Kuma a cikin akwatin akwai me? Akwai allunan Attaura, akwai a burbushin sandan Annabi Musa, akwai kuma ragowar salwa da kuma mannu da salwa a ciki.
Saboda haka akwai a cikin akwatin, ana ce mata akwatin nutsuwa, tabutu sakina. To wannan akwatin mala'iku ke ɗaukan ta duk inda aka naɗa sarki a Banu Isra'ila. Inda aka ga wannan akwatin, aka waye gari aka ganta da safe a wajen, to Allah ya yarda da naɗin, ya yarda da wannan a ita sarautar. Kuma Banu Isra'ila a irin yaƙe-yaƙen su ma, kaga ai har sun zo ma wataran a Falastinawa ma sun ƙwace akwatin, har akwatin ta wata 6 a hannun Falastina. Sai daga baya akwatin ta dinga jawa Falastina masifa, suka ɗauko ta suka da ita wani gari da ake cewa a Kirjaji Jarim, aka aje a akwatin. To akwatin nutsuwan nan gaskiya tun zamanin Annabi Musa take. To shine Allah ya gaya musu, inna ayata mulkihi, verily signs of his dominion of power, an ya'tiyakum tabutu fi sakinatu min rabbikum. There will be the Ark of the Covenant from your Lord, wa baqiyatu mimma taraka al Musa wa al Haruna, and the relics of the holy relics inside from the families of Moses and the families of Aaron, tahmiluhu al malaikat, conveyed by angels. Inna fi dhalika la ayatan lakum, in that there is sign for you, in kuntum mu'minin, if you believe. Allah yake ce musu, to alamar cewa Allah ya yarda Ɗaluta i zama shugabanku, to za ku ga wato akwatin nutsuwa a ƙofar gidansa. Wannan akwatin nutsuwar, to mala'iku ne suke ɗauko ta. A cikinta akwai wato baƙiyatu mimma taraka ali Musa wa ali Haruna, wasu abubuwa da suka ragu daga Annabi Musa da Annabi Haruna, ma'ana suna cikin akwatin. In dai ku ga akwatin a ƙofar gidansa, to mala'iku ne suka ɗauko. To Allah ya da lallai alamar shine shugaba, mulki ya tabbata a gare shi. To za ku ga wannan akwatin a ƙofar gidan Ɗaluta. Ako gari na wayewa sai suka ga akwatin nutsuwan nan a ƙofar gidan Ɗaluta. Ka kenan Allah ya nuna musu aya, Ɗaluta ya zama shugabansu bayan da ba su, duk da bai gaji mulkin ba, duk da kuma ba shi da kokobo. To amma dai Allah ya zaɓe shi. Ga kuma alama nan Allah ya nuna musu cewa ga ita wannan akwatu a mala'iku sun ɗauko sun kawo ta ƙofar gidansa. Ita wannan akwati kaman sitamfi ne wanda Allah yake nunawa, eh, wannan na yarda da shi, shine shugaba. To yawa Ɗaluta wannan aya ce, alama ce da Allah ya nuna musu. To me ya rage kuma? Sai shi Ɗaluta i zama jagora. Kuma a cikin rundunarsa, a cikin sojojinsa, akwai Annabi Dawuda alaihissalam, baban Annabi Suleiman, Annabi Dawuda. To shi Annabi Dawuda gaskiya tun yana da shekaru, a wato ƙarancin shekaru, jarumi ne dama, makiyayi ne kuma jarumi ne Annabi Dauda. A lokacin yana ɗan shekara 17 Annabi Dauda alaihissalam yana yin kiwo. Annabi Dauda wanda Allah ya bawa a Zabura kenan.
A ɗazu na yi wani posting wanda nake magana akan wata magana da Yarima Page ya yi. Wato Yarima kwana 2 nake tunani ko 3 da ya wuce, ya yi wata magana da yake cewa America tana da ƙarfin da za ta ƙwace mashigan Hormuz daga hannun Iran, sai dai ba za ta iya gudanar da shi ba yadda ta ga dama, don Iran ba za ta bari ba. Ni kuma na ƙalubalance wannan maganar, na ce ni na yadda Yarima yana da ilimi na diplomasiya, ni ma ina bibiyarsa tsakani da Allah, na yadda da iliminsa, kuma na san yana faɗan abubuwa da yawa. Kuma abin da na yadda da rayuwa, nobody above mistake, kowa yana iya yin kuskure. Na ce wannan magana na Yarima gaskiya kuskure ne, saboda Iran ta riga ta yi proving cewa wallahi ba wanda ya isa da mashigan Hormuz sai ita. Ai America ta gwada sa gate gate a Hormuz ɗin, me ya faru? Ba ta gwada sa gate ba, me ya biyo baya? Akwai wanda ya iya wuce gurin? Akwai wanda ya iya wucewa? Ba tana ba da umarni a wuce ba? In ta ba da umarnin, me yake faruwa? To kai ka san rufe Hormuz, irin nakasa America da ya yi, irin downing ɗin America da ya yi, economic ɗin America na lalacewa kullum sakamakon rufe mashigan Hormuz da kuma sauran ƙasashen duniya. Tunaninka America ba kawai idan suka hango kama kana ƙoƙarin yin wani abu wanda zai taɓa musu tattalin arziki ko da 0 point something percent ne, kai ka san ba ƙyale ka da su ba. Kai ka san irin hukuncin da America take ɗauka. Gaddafi me yayi? Ba Bankin Afirka ya ce a mu kirkira ba? Me laifin Gaddafi? Kawai Bankin Afirka ya ce a ƙirƙira. Ba sai da suka ga bayansa ba, saboda sun fi ƙarfinsa. Can ɗin ma abin da Iran take musu ya fi ƙarfin abin da Gaddafi ya yi. Iya rufe mashigan Hormuz wallahi ya fi ƙarfin maganan Gaddafi na ƙirƙiran Bankin Afirka.
Amma menene da suna da yadda za su yi? Ai ba ma iya Hormuz din ba, Iran din suka yi niyan kwacewa, ba Iran suka yi niyan kwacewa ba. Ina ce shugabannin Iran suka kashe saboda su conquering din ƙasar gaba ɗaya. Me ya biyo baya? Me ya biyo baya? Me ya biyo bayan yin wannan abin? Ba da na sani bane. Kullum ba su suke kira a zuwa zauna teburin sulhu ba? Tun da kake da America, ka taba ji America ta kira wata kasa a zauna sulhu? Ka taba gani a maganan yaƙi dai America ta zo ta ce a yi sulhu? Ka taba ji in ba kan Iran ba? Malam, kawai ilimi dai kogi ne, ka gane? Ilimi kogi ne. Yarima na yadda, ni na yadda Yarima mai ilimi ne, na yadda kuma yana ƙoƙari, ina sauraron shi kuma har gobe ina sauraron shi, kuma ba zan daina sauraron sa ba. Amma dai a inda ya kuskure da mu ce kuskure ne. Wassalamu alaikum.
Bayan gwabza yaƙi da aka ci gaba da yi tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Iran, a yanzu labarai da suke fitowa tun daga jiya zuwa yanzu, akwai maganan za a tsagaita wuta na kwana 10. Wato idan kuka lissafa wannan yaƙin, za mu ga cewa kwana 10 aka yi ake buga wannan yaƙin tun daga dawowa zuwa yau kenan. Kuma yanzu ana neman a tsagaita wuta na kwana 10. Shin ƙasar Iran ce take nema a tsagaita wutan nan, ko kuma dai ita ƙasar Amurka ce take nema a tsagaita wuta? Shin kuna tunanin idan an tsagaita wuta na kwana 10 nan, akwai tabbacin cewa za a sulhunta a samu maslaha tsakanin ƙasar Amurka da Iran? Ko kuma dai wata sabuwar yaudara ce da kuma ake so a yi, idan an tsagaita wuta a je a sake ɗebo kayan yaƙi? Domin fa kun san fa ba wai a Middle East Amurka take kera duk makaman da take amfani da shi ba wajen kaiwa Iran hari. Shin kuna ganin cewa anya ba makamanta ne suka kare ba take so ta sake ɗebo wasu? Ni dai ban sani ba. Ko kuma dai ƙasar Iran ɗin ta sallata ne, ita take roƙon Amurka akan cewa a tsaya a tsagaita wutan nan na kwana 10 mu tattauna ko da za mu sulhunta. Wannan lamari dai akwai sarƙaƙiya a cikinsa. In zahaba zahaba, in jalasa jalasa. Idan da yi a yi kawai, in kuma ba za a yi ba a haƙura. Idan an fi ƙarfinku, ku fito ku sallama. Idan kuma ba a fi ƙarfinku ba, ku nuna ƙarfinku, ku murƙushe, ku kwata da ƙarfi. Wanda ya gane ya gane. Allah ya mana maganin dukkan wanda ba sa son zaman lafiya a wannan duniya tamu.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkamu da wannan lokacin. Watan irin kalan missiles ɗin da su Oga Tarif Oga Sanction suke amfani da shi, sun rage yawan halba missiles saboda ya intercept, ma'ana ya halbo missiles na Jamhuriyar Musulunci, wanda hakan ya nuna cewa saboda ba su da shi, Jamhuriyar Musulunci ta kai su kut, ta kai su ƙarshe. Jamhuriyar Musulunci ta yi nasarar tarwatsa radars wanda aka yi na drones da na missiles wanda aka sa a Kuwait ɗazu da safe, wanda hakan ya nuna cewa abubuwan sai a hankali. Ana ɗagwara su, ina ko awa 4 ba su yi ba Jamhuriyar Musulunci ta yi hitting wurin. Mun hango shugaban ƙasar Yemen Al'amini ya fito yana maganan cewa wai Houthi suna son su kaɗa Yemen a cikin yaƙi da Jamhuriyar Musulunci take, wanda yake magana akan cewa wai tana son ta shiga cikin yaƙin da sauransu. Dama kun sani, abinda mutane ba sani ba, shugabancin ƙasar minahika ne, tana tsoron su Shedan Yahu da su photocopy Shedan Yahu kai, sorry, da Oga Tarif Oga Sanction. Ga wanda ba san su waye wane nake nuni da Oga Tarif Oga Sanction ba, ba kowa bane, shine mutum wanda yake shine namba na ɗaya a cikin Epstein class, cikin wa'annan sunayen da suka yi na cikin Epstein file. So shine mutum na farko. Ka je ka bincika waye mutum na farko wanda ke da mulkin shugabanci na ƙasar, Oga Tarif Oga Sanction. Ana tugumar, ko kuma ba ana tugumar ba, sarkin Jordan ya gudu ya yi Ingila, yayin da wasu al'umma suke kallon abun kaman yana iya yiwuwan akwai wasu abubuwa da suke faruwa a cikin Jordan, wanda hakan ya nuna cewa akwai faɗin wani ogana, Oga Ibrahim mai gidan kwano, ya ce akwai cakwakiya. Magana da nake gaya muku yanzu, ga wasu shugabanni na Gabas ta Tsakiya sun fara lissahi, sun fara tunanin cewa sun gane sun samu matsala, tunda dai air defense system na su Oga Tarif Oga Sanction bai ba su kariya. Shi karan kanshi Oga Tarif Oga Sanction nafsi nafsi ne, ta kanshi yake yi, yayin da har yanzu wasu daga cikinsu suka zama kadurai lusarai da sun ƙi su zauna su makansu karatun tanatsu, su ba kansu shawara, su yi abin da zai taimake su. Abin da kawai ya kamata ku yi, ku ce su kwashe kayansu su bar muku yanki.
Shikenan, ba wanda zai ƙara amfani da ƙasar ku ko wani abu naku ya kai hari, balle har Jamhuriyar Musulunci ce za ta rama fakat. Amma ya zama muku abin da ba ku iyawa. Wai kuna da masaniyan cewa a cikin shugabannin Gabas ta Tsakiya akwai wanda yake sun yi tsoron Oga Tariff, Oga Sanction bisa ga ubangijinsu da ya halicce su? Yadda suke bauta ma Oga Tariff, Oga Sanction, ba su bauta ma ubangijin shi, ba su tsoron shi ubangijinsu, ba su mashi hakan. Saboda daga Oga Tariff, Oga Sanction ya ce tas, shikenan, yes my lord. Nonsense. Har yanzu dai abubuwa na nan suna ta faruwa. Ganin yadda abubuwan suke kasancewa, shugaban Lebanon yana can yana maganan sulhu da shi da shedanu. Houthis kuma suna nan sun ce sun kulle Red Sea, amma akwai jiragen da suke bari su wuce, amma musamman na Saudiya sun hana su. Jamhuriyar Musulunci ta kulle Strait of Hormuz, ta hana jirage bi. Shedanu kuma haramtacciyar ƙasar mamaya suna nan suna kisan gilla inda suka saba. So jama'a, so far so good. Abin da nake da shi kenan. Ubangiji Allah ya ɗagwara mu bisa kan maƙiyanmu. Allah ya kawo mana zaman lahiya. Allah ya sa maƙiyanmu su ci gaba da ganin mu yadda suke son su ga kansu, mu ci gaba da ganin su yadda suke son su ga mu. Amin. Na gode, na gode, na gode. Naku Suleiman. Kuma ina samun sauƙi, a dai ci gaba da tayan da addu'a. Ubangiji Allah, waɗanda ba su da lahiya, Allah ya ba su lahiya. Waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, Ubangiji Allah ya ji kansu, Allah ya rahamshe su. Idan mun tamu ta zo kuma, Ubangiji Allah ya sa mu cika da imani. Na gode.